الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض اليوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى لنجعل آية للناس. وأمنها عزيز حكيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اغفر وارحم وأنت. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. صل سيدنا محمد وسلم. صل على سيدنا محمد وسلم. سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. To, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addini musulunci da karatunmu da muke a wannan waje, za mu tahi kan wata sura ta 74 cikin Alkur'ani. Ita ce suratul Muddassir, wacce take makiya ce ko? Mai ayoyi 55. Haka ne? Na maka kwana, to Allah gane da mu ma'anoninta. Allah haɗa mu da haske da shiriya da albarka ta Alkur'ani. To malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah da hidda dukkan jama'a su sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-rahman rahim.
سورة المدثر مكية وهي 55 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Na'am. To suratul Muddassir sura ce ta ainihin 74 a Qur'ani, tana da ayoyi 55, makiya ce ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ne ke magana da manzon Allah. Sau da yawa in mun duba, in Allah zai kira annabi yakan kiransa da irin wannan kalmomi na girmamawa. A Ƙur'ani zaka ji Allah ya ce ya Musa, ya Ibrahim, iz qala Allah ya Isa, ya Ibrahim, kowane annabi Allah ya kira shi da sunansa.
Amma duk Qur'ani Allah baya cewa ya Muhammadu. Akwai Muhammad a Qur'ani amma ba
Kira Allah ya wa annabi ba, sai dai ko wani nuni yake a kansa inda yake ce mana Muhammadun Rasulullahi. To kun ga wannan ba maganar ba annabi ake maganar ba ma tukunna. Amma in kiransa zai yakan ce masa ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhan nabiyyu.
Har sau 10
Uku ma yana gaya mar wannan. Ya ayyuhal
nabiyu. To wannan ma ne tsakanin Allah da manzon Allah, ko ya kawo lamiri ko ya kira shi abdu. Wuri da yawa ya gaya mara wannan a Qur'ani. Domin wani gun da zai ƙirga annaba ta wa minka ko wa min nuhin, wani gun kuma ya ce inna auhayna ilaika sallallahu alaihi wasallam. To wannan sura tana cikin surorin da suka fara sauka a cikin Alqur'ani, wanda lokacin da wahayi izo wa annabi sallallahu alaihi wasallam ikra ta fara sauka, ayoyi guda biyar na farkonta. Daga nan sai ya ayyuhal muzammil, sai ya ayyuhal muddassir, sai irin sunun. Daga nan kuma aka yi gaba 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 ɗaya Qur'ani ya ƙare sauka shekara 23. To shine za mu tashi kan wannan sura inda Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhal muddassir, ya kai wannan annabi mai lulluɓa da mayafi, shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Asalin kalmar almutadassir ne yake, sai aka shigar da ta a cikin dal. To shine Allah ya kira manzo Allah ya ce ya ayyuhal muddassir, ya kai wannan annabi mai lulluɓa, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Eh, kaji mala. Eh, kawif ahlul makkatan nara illam yuminu, ka tsoratar da kafiran Maka da wuta idan ba su ba da gaskiya ba. Kaji mala, in dai har ba su ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi ba. Wannan kalmar da kai ita ta wanda kalmar ita uliya ita ce la ilaha illallah. Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi kai wanda yake abin hanya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, qum fa anzir, ayi gargaɗi. Amma in za a yi wa'azi sai mutum ya rawa ka farko kan karman ka hane ka ce Allah jama'a ka mana ai nafila ai azumin ta dawi kai ma ka ne, haka ake so. Kar a ci amana, kar a karya alƙawari, kai man ka kai kamar na annabi ke ba ma uridu haku amma an haku nabi illa li salaha mastada'atu. Ka ji manya mala. Eh, sannan kai wa iyalin kai wa'azi, kai wa makota, saboda kar ka zama a tamurunan nasu bil birri wa sanatu. Wannan shi ba hanya ce, sai dai mai ta addu'a Allah sa mai amfani shi. To Allah ya ce kun fa anzir, tashi kai gargaɗi ga mutanen duk duniya. Shi wa'azi a jama'a ya zama tilas, wajibi ne. Yadda kaga za a yi sallah wajibi, to dole al'umma ba za ta zauna ba a mata nasiha ba. Ko da ba a yi aiki da wa'azi, to ai wa'azi ne an ɗauke shi dai ba za ta ne da kai su kwa ma mi annabi. Amma duk da haka Allah ya fara ta mun ka ashir miki ma ka tsanne gaskiya ana sa ga mulmi fes wala hasa. A ba a san musulmi ya zauna a dauda. Eh, a ganka fes ko da ku sutura ba ta da yawa, kar ka kalli wata rigar wani, gyara taka. Eh, shi Allah ba girman rigar zai duba ba, wasu ya bar ita inda tare inda abin nan a riƙa goge a haƙwara a daida barin sa a datti. Eh, asuwaki kenan ko sunna ce babba ta manzon Allah. In za ga kafiri da safe yana makilin amma ga filin sa ai bai kamata ba ko? Balle kai musulmi in kana yi ma zai ja amma abubuwa da yawa. Eh, in kana goge haƙoranka farko dai ba za su yi rauni da wuri ba, ma'ana su riƙa ciwo, idanunka zai ƙara lafiya, sannan ga kayi tsafta. Ita ku annazafatu ya aka ce ta tsare imani ko? To kaga wannan babban abu ne. Ko wasu ya ba shi ba wai an fesba rigar ayi ta da halak ya tsarki, eh, zama da halak aka ɗinka ta shine tsarki. Ko wasu ya baka faɗa hir tsarkake zuciyarka. Laraba suna kiran zuciya su yabu, a ita ce sutura mana. Hadisin annabi ya ce yaya wata tsoka nan ajin fa in salahat salahat jasadu kulluhu, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci ko wasu ya baka faɗa hir kar a bar riga tana jan ƙasa. Eh, kamar irin wandon da ake yanzu nan, kaga ana tattaka wando.
Ko riga a yi ta tana jan ƙasa saboda girman kai. Da akwai hadisin Annabi da yake cewa man jarra saubahu khuyala'a. To kaga dai ana nuna mana mai tsafta. Musulunci shi ya zo da tsafta da duk wani alheri da ka gani. Wasiyabaka fadahir.
والرجز فاهجر.
Warrujiza, kaji mala ya ce fasarar Nabi sallallahu alaihi wasallam bil awsani. Annabi ya kamanta waɗannan, ya fassara wannan rijis da gumaka. Kaji malam, fahajir, a ƙaurace musu. Gunki ana nufin annaba, amma ai da mu ake ko dum ala hijranu, a ƙaurace gumaka. Ma'ana yanzu ai ba za mu bauta gunki ba, kuma ba tare muke da gumakan ba. To abin da duk kafirai suke mu ƙaurace ma, ba kamar yanzu yadda duk al'adunsu an riƙa, ko ba haka ba ne malam? Mafi yawa za ka ga samarin masu tura ta arna, aski sai na arna, wando sai na arna, kiɗe-kiɗe gashi nan duk sun zo sun mamaye mu da yaƙi. Kaga musulmi da rediyo ƙasar ya fi 30, ba hadisin manzon Allah, babu alkur'ani, sai kaɗe-kaɗen fasikai kawai. Wani ma gunki suke waƙa, gunki suke waƙa suna rawa, kai ma kana taya su. Eh, to kuma abin tsoro, Annabi ya ce duk mai kama da mutane ran kiyama cikin su zai tashi. Ya kake gani? Ga kalle-kalle yanzu irin su game ɗin nan sun kawo shi, ba gidan da babu shi sai ɗaiɗai. Sun hana ka karatun addini, sun hana ka na boka, sun hana yara karatu, duk ƙwaƙwalwa ta tafi a nan. Eh, duk abin da kafirai suke, Allah ce mu kaurace mar da kamanninsu. Ɗakin ka aka shiga a gane ɗakin musulmi ne, motar ka aka hau a gane ta musulmi aka hau, ko ba haka ba ne? A yanzu kana ga juma'a guda sai ka ga ran juma'a malam samari kai ba hula an taho masallaci, wani ma da inifan zai zo. Wannan yanzu da za a ce wani babba za ku gana yaya, sai ka je kana wani ba na aran hulan nan taka ta Dauda, sai an kure a daka, ko ba haka ba ne? To ina ga wanda zai gana da hayyul qayyum? Eh, Allah ya ce wa rijiza fahajir, mu kaura cewa kaɗa kaɗan kafiran nan da duk al'adunsu. Duk inda kake ka nuna kai musulmi ne da kyakkyawar manufarka da hanyar da za a zauna lafiya da kai. Ka ji mala? To ba za a yi.
ولا تمنن تستكثر.
Kaji sallallahu alaihi wasallama. Kaji Allah ya ce la dude shi'a li ta daliba aka sar mina. Kaji wala tamnun tattakasa, kar kai kyauta dan a ƙara maka. Amma wannan fa haza kasun bihi sallallahu alaihi wasallama, wannan annabi ne kadai. Kar kai kyauta dan a ƙara maka. Kaji kamar biki kenan ko? Biki da ake yi, eh, ba laifi a kaji ka bai mutum dan naka in ya taso shi ma ya ma wani abu, shari'a bata hana ba. Eh, sai dai kuma in yayi yawa wani lokacin yakan rushe zumunci. A to yanzu za a dan yi maka wani bikin yarka ko wani abu, mala san ya kake gani? Mutum ya dan tattaro da kyar yar 2000 ya kawo, kai ma ga biki ya taso, abokai suka zo, mai naira 200, mai 300, mai naira 60, kana jira shi nasa yana daga baya tukun. Aka gama hira ya ce to Allah ba da zaman lafiya, ni zan koma. Ba mamaki yana ta sai ka ji ka fara cewa kai wani ba da tunani, wani da ƙarancin tunani yake, yana kallon ɗawainiyar nan da nake, amma kaga ba abin da yake. To ko da bikin ya halitta mu dinga yi da kyakkyawan niyya, mu ɗauke shi kamar taimakawa juna, eh, ko mu riƙa auna yadda rayuwar take tafiya. Amma ba laifi ba ne ka bayar dan a ƙara maka. Annabi ne aka ce kar yayi, saboda duk duniya ba mai kyautar annabi dama. Eh, ba mai kyautar manzon Allah. Kaga saboda haka kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ko bashi yakan neman bashi a jama'a, ai saba ai suna zaune da sahabbai, wa zai ban kaza ko za a taimaki wani, sai ka ji ni ne zan bayar, ni ne. Saboda idan ka bashi kayi abu biyu: farko ka farantawa annabi, na biyu kuma kai ne da riba, domin da an jima miliyan ta iya shigowa fada saraba ta za a yi, sai a ce ga bashin ka kuma ga wannan ka kara kyauta. Kaga yaya? Eh, yanzu kaga kamar biki ya mata suna dan ƙoƙari, mata suna yin ƙoƙari, sai ka ga mace ta aihu ana ta tarawa, wata ta tara 5,000, 10,000, har sama da haka. Su laifinsu dai kuma ba sa taimaka mazajen, ko ba haka ba ne? In ta tara he boyewa, gashi kuma ta hanyar sa aka samu. Kuma an ce kyauta tana ƙara soyayya. Aikinta da tewa nan ta raba biyu, ta ce ka riƙe rabi na riƙe rabi. Kaga yaya? Eh, dan mazan suna da dan sakaci, dan yanzu ga kamar inda ake suna sai a cika guri dam a ce suna ake yi, a kawo abinci a komai, sai an taru an baje, sai kaga kuma wanda aka yi wa sunan yana ciniki da mahauci game da fata, ko zai sayi ruwa. Kaga kamata ya sadaka da ita, amma da ke ba ma taimakon irin wannan yake shigowa. Ana son abin nan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma aka ce ko kyauta ce in kaga ba za ka biya mutum ba ka karɓa. Eh, misali yanzu kana cikin birni, sai wani dan ƙauyen ku ya kama zumunci da kwansa a leda da kaji da dan kwanan wake 10. Kaga idan muka cinye kayan nan nasa, ran da zai koma ba zai samu riba ba, to kar a ci.
A iya karɓar waken. Kaji ku a kai su kasuwa. Me yasa ka ce a'a, ai muna da wata larura, ba ma cin naman kaji? Ai dan a rabu lafiya, ko ba haka ba ne? Kada zumunci ya rushe. Eh, kaji dai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wala tamnun tastakthir. Kaji mala. Eh, na'am.
ولربك فاصبر.
Wali rabbika fasbir, kai haƙuri daga lamarin Ubangijinka, shine wannan addini. Kaji mala, malamai suka ce wannan wali rabbika fasbir a bisa umarni da kuma hani. Kaji mala, ashe ko wa'azin zaka sai kai haƙuri. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ce baka iya ba, wannan ya ce baka kyauta ba, wannan ya ce kaza, wani ma ya ce ko dan wani abu ake. Kaji mala, daraja irin ta alqur'ani mala. A ajiye qur'ani haka kawai yanzu? Yanzu ko shugaban ƙasa ne ya aiko takarda kamar garin nan, wasiƙa, a ce hego ba a karanta ta, sai an taru an ga mai ta kunsa. To balle maganar Allah mai sama mai ƙasa. Ai ya kamata a ɗau qur'ani a ji me ya kunsa, ko ai ƙoƙarin aiki da abin. Eh, to Allah ya ba mu ikon aiki da ayoyin alqur'ani. Kaji, to wa'azin ma sai kai haƙuri, sai ka daure, hanya ce mai wahala. Yasa Luqman yake cewa ɗansa wasabir alama asabaka inna zalika min azmil umur. Eh, in dai da'awa zaka yi sai ka daure, saboda wannan mutane ba shine a gaban su ba. Kaga sai ka daure da maganganu, ka daure da talauci da shiga matsaloli. To Allah ya ce wali rabbika fasabir, kai haƙuri daga wannan kira da kake daga lamarin addini, domin kafirai wasu ce kai boka ne, wasu ce mawaki ne, wasu ma su ce ga abin da ya faru, rashin aikin yi ne. Ba haka ake cewa yanzu? Kana aziya ce rashin aikin yi ne saboda ci gaba. Subhanallahi. Wal rabbika fasabir, kai ta haƙuri daga wannan addini naka har zuwa yaushe?
فإذا نقر في الناقور.
Kaji, hakurin za a yi ta yi ne har lokacin alkiyama. Malam ya ce nafkatun fisuri. Kaji malam, eh, busa ta biyu, har lokacin da za a yi busa a cikin ƙaho, busa ta biyu. Idan aka yi wannan busa,
فذلك يومئذ يوم عسير.
Ya ce a wannan rana, ranar da za a yi busa, fazalika, wannan lokaci na busa, yawmin, rana ce asir, mai tsanani. Eh, kaji malam, mai tsananin al'amari, lokacin da ishtadda al'amur, lamarka za su tsananta. Eh, yana ce mai tsanani amma
على الكافرين غير يسير.
Ya ce amma akan kafirai, kaji malam, ita ce gairi yasir. To kaga wannan yana nuni ala annahu yasiru alal mu'minina. Ita ranar kiyama tana da sauƙi dangane da mu'mini wanda suka ba Allah. Eh, akan kafiri ne za ta zama ba sauƙi, lamari zai tsananta, amma akwai waɗanda Allah zai amincewa. Allah sa muna cikin su.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah zai ba mu labarin wani babban kafiri makiyin annabi, shine Walid dan Mugira. Wato shine wata rana ya zagaya gun karatun manzon Allah, sai ji annabi yana karanta wata sura, suratul sajadati. Ya ji alqur'ani daga harshen manzon Allah, ya nutsu. Shi kuma mutum ne mai fasaha, masanin waƙa, ya san komai, ga dukiya, ga nutsuwa, ga kuma yana da fasaha. Ya ji alqur'ani, ya ji alqur'ani. Haji mala, to shine sai ya zo yake faɗa cewa kai, kun ce abin nan waƙa yake manzan Allah. Yace fa wallahi ma fikum rajulun a alamu bi shi'r. Yace wallahi cikin ku ba wanda ya fi ni sanin waƙa, wannan abin da yake ba waƙa bace. Kun ce boka ne, ba bokanci ba ne wannan. Kaji malam, ya riƙa reban alqur'ani, ce wannan abu da daɗin ji yake, kai ka ce wata bihiya ce ta yi ƴaƴa, ga ruwa na gudu karkashinta. Yace kai, wannan abin da yake karanta sai dai ya hau kan komai, ba abin da zai hau kansa. Kaji ya yabi alqur'ani. Saura kaɗan shigo babbar da'ira ta alheri, Allah bai yadda ba. To shine da ya ji ya ba alqur'ani, iya ba alqur'ani. To wancan babban makiyin annabi Abu Jahil da ya ji, shine je ya nemi abin nan, ya je yake ce masa, ya ce zuwa ne maka jaje, na ga ka shiga wani hali, an ce wai har ma ka je gurin Abu Kufafa ya taimaka maka. Ka ji wai agun Abubakar kenan, kuma ka za ta gurin Ibn Abi Kabsha, wai manzo Allah kenan. Wannan wani saboda walakantarwa ne aka nuna wannan, wai annabi yana da wani kaka mai wannan sunan. To a matsayinsa na muluniya ya ji an ce wai ya je gurin waɗanda yake ganin ma neman taimako, abin bai mar daɗi ba. To shine sai zo yake cewa kun ce waƙa yake, ba waƙa ba ne, kun ce kaza yake, ba kaza ba. Yace abu ɗaya za ku gaya min yanayin yadda ku ce yana raba mata da miji, yana raba ɗa da uba. To shine sai ya shigo masa ta wannan kafirin, ya zo yake nema kuma wato ya canja maganar tasa. Eh, to wannan kafiri shine Allah ya ce zarni uturukuni bani, magana ta girma. To yanzu malam Allah ya ce a barka da shi, yaya? Yace barni da shi wanda na halice shi ɗaya ɗaya shi kaɗai, ba ƴaƴan ba dukiya, Ya zo duniya shi kaɗai, bila ahalin wala malin, ko Walid ibn Mugira Kazumi bani da shi, in ji Allah.
وجعلت له مالا ممدودا.
Allah ya ce kuma na sanya a gare shi dukiya mamaduda, miƙaƙƙiya. Eh, Allah ya ba shi tarin.
وبنين شهودا.
Banina, an ba shi ƴaƴa guda 10 ko sun fi 10 ma, duk da cewa wasu sun musulunta, suna tare da shi kaji, suna tare unguwa ɗaya layi ɗaya, dukkan su ko masu arziki, ba ma sa zuwa sayayya sai dai su aika a yi musu oda, shi kuma gashi tsakaninsu. Allah ya ce
ومهدت له تمهيدا.
Ya ce na shimfiɗa a gare shi rayuwa, lahu fil aishi kenan, wal umri wal waladi, an bashi tsawon rayuwa, an bashi ƴaƴa, kaji mala, ga tarin dukiya ga lafiya. Allah ya ce duk ne masa wannan.
ثم يطمع أن أزيد.
Ya ce sannan kuma yana kwaɗayin wai a ƙara masa, duk da hakan wai yana son a ƙara masa. Allah ya ce
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Ya ce kalla la aziduhu ala zalik, ba za a ƙara mar ba. Innahu, kaji mala, shi wannan kafiri ya kasance mai tsaurin kai ga ayoyinmu, eh, mai juya baya ne dangane da Alƙur'ani.
سأرهقه صعودا.
Ya ce da sannu zan hayar da shi dutsen Sa'ud, wani dutse ne a jahannama. Eh, an ce jabalun minan nari, dutse ne na wuta. Kaji an ce zai hau kai ne har shekara 70 irin ta can. Kaji malam, shi an shekara 1000 fa a nan sannan aka yi kwana ɗaya na can, amma haka zai hau, kuma duk taku ɗaya sai kafar ta narke, ya ɗaga ta a kuma yin sabuwa, da haka zai hau ita tafi. Allah ce sai an hawar da shi wannan dutse.
إنه فكر وقدر.
Innahu fakara, kaji malam, fi ma yaqulu fil qur'ani alladhi sami'uhu minan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sai zo yayi tunani dangane da waccan abin da ya ji na alqur'ani, iya biye shi, yi tunani, yake ta tunani akan al'amarin, wa qaddara fi nafsihi, kuma yake so ya kaddara me zai gaya wa alqur'ani.
فقتل كيف قدر.
Ya ce mun al'ance shi, kaka ike wannan mummunan tunani dangane da alqur'ani.
ثم قتل كيف قدر.
Ya ce mun tsine mara, takidi ne dai, yaya ike mummunar magana, ike tunanin wacce zai gaya qur'ani da manzan Allah.
ثم نظر.
Summa nazara, sai yi shiru a cikin lamarinsa, yana so zai faɗa magana. Ka san za ka yi ƙarya sai ka ɓata rai don a yadda. Ƙarya za ka sheƙa amma sai ka ɓata rai, ko ka yi rantsuwa ma ƙarin magana wai don a yadda. Ƙarya zai yi, ya sa ya ɓata rai. Eh, na'am.
ثم عبس وبسر.
Summa abasa, karimala, sai ya ɗaure fuska, wa basara, kuma ya murtike. Eh, wato ƙari ne akan zada fil kabari kenan wal kale, ya ɓata fuska kuma ya murtike bayan, wato kuma zai faɗi magana ke.
ثم أدبر واستكبر.
Summa adabara anil imani, ya juya dangane da ba da imani ga manzon Allah, wastakbara, kuma ya girman kai daga bin manzon Allah.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Yace faqala, ya ce fi ma ja'a bihi, gaba da abin da annabi izo, ya ce wannan ba komai ba ne illa sihirun yu'sar. Kaji mala, haka ya ce Qur'ani, kamar a ce sihiri wanda ake ciro shi. Eh, kaji wannan babbar mu'jiza ta manzon Allah, saboda rashin rabo sai ya ce in haza illa sihirun yu'sar.
إن هذا إلا قول البشر.
Ce ma haza ba komai ba ne illa qaulul bashar, magana ce ta mutum, kama qalu inna ma yu'allimuhu bashar. Ka saka suka ce wani mutum yake koyo annabi alqur'ani, shine ya ce magana ce ta mutum.
سأصليه سقر.
Yace za mu shigar da shi wutar sakara, ita ce jahannama.
وما أدريك ما سقر.
Yace yanzu mu masu sauraron Qur'ani, wa isanar da mu ma sakar, ta'zimul li sha'aniha, wace wuta ce ake ce mata sakara?
لا تبقي ولا تذر.
Kaji halayenta, kaji duk waɗannan wutoci kowace da irin sunanta. Kaji ba mun wuce wata sura ba, ya ce kalla innaha laza, ya ce me laza'atul lishawa tad'u na dabara wata walla. Wata kuma can gaba sai ya ce wa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya, wacce za a gangara shi cikin ta ya hawi ilaiha. Ya shekara 70 hima iya tafiya, bai je ɗakin da zai kwanta ba tukun, kuma ina riƙe idawo kan yaje. Kuma an ce ummuhu hawiya, uwarsa ce hawiya, yaya uwa take da ɗan jaririn ta kai a ganinka? Suna rabuwa? Da'imin ta makale shi, ko bacci ake ta farka ba ɗumansa sai ta jawo shi. To wannan kuma sai ya ce inna wa ma adraka ma saqar, sai ya ce la tubki wala tazar. Ka ji mala, shay'an min al-lahmi, ba ta barin komai daga tsoka, sai ta cinye tsokar ta kakkarya kashi, ba ta barin komai sai ta hallaka shi.
لواحة للبشر.
Tsananin kuna ce ga mutum, tana tsananin wato ainihin Bayyana zafinta ga nama. Eh, tana da naci.
عليها 19.
Kuma tana da masu tsaro mala'ika 19. Kaji malam, sai wani babban kafiri, an ce mai tsananin ƙarfi ne, ana ce masa Asad Jiridata. Da ya ji an ce su 19 ne, sai ya ce ya tara mutanen Makka, ya ce ina muku albishir, in dai 19 ne, in mun je ranar ni zan riƙe 17, ku ji da guda biyu. Ya ce zai riƙe 17, in dai haka ne su riƙe biyu, za a shiga aljanna kuwa. Kaji ya ɗauka ko mutane ne irinsa. Eh, haka ya ce. Allah ya ce alaiha 19, tana da dakaru guda 19.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Allah ya ce ai ba mu sanya masu tsaron wuta face mala'iku, waɗanda ba shi da iko a kansu, balle har ya iya ma'amala da su. Mala'iku ne irin su Maliku, irin gilazun shidadun ɗin nan. Su kula ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Eh, in an ce masa kama mutum, su ba irin jinsin ka ba ne. In kana kuka ma sai su ɗauka dariya kake. Mala'ika, subhanallahi. Kaji malam. Saboda haka Allah ya ce ai ba mu sanya masu tsaron wuta face mala'iku.
وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Allah ya ce wa ma ja'alna iddatuhum, ba mu sanya kididdigar su ma 19 ba, illa fitnatan, sai dai ya zama bata, lillazina kafaru, ga wanda suka kafirta, su riƙa tunanin su 19. Bayan haka Allah ya ce liyastaqina allazina utul kitaba, don kuma su ahlul kitabi su sakankance, su ne Yahudu, su gaskata manzon Allah, domin ambaton irin wannan 19 akwai shi a littafin su. Kuma wa yazdadul ladzina amanu imana, wanda suka yi imani daga Ahlul kitabi da ainihin kuma mabiya manzan Allah sahabbai, sai su ƙara imani, saboda su dama in sun ji tsoratarwa sai kuma su ƙara ainihin kusantar Allah, suna kaskantar da kai. Allah, eh, Allahu akbar.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
Allah ya ce da su utul kitaba, wato ahlul kitaba da mu'minai, su ma utul kitaba wanda suka ba da gaskiya da manzon Allah, imanin su ya ƙaru da mu'minai sahabbai, dan su ji wannan adadi, Allah ya ce ba su taɓa ainihin kokonto akan haka.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Allah ya ce kuma wali ya ƙula allazina fi qulubihim maradan, shakkun kenan kaji mana, waɗanda zuciyarsu akwai rauni, munafikan Madina kenan, wal kafirun da kafiran Maka, in sun ji wannan su riƙa ma za aradallahu bi hadzal adad, me Allah yake nufi da wannan kididdiga, me ake nufi da wannan misali, su riƙa faɗin wannan.
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Allah ya ce kamar haka ne yake batar waɗanda ya so, su ne kafirai, kuma shiryar da waɗanda ya so, su ne mu'minai. Allah ya shiryar da mu.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Ai ba wanda ya san adadin rundunar Allah sai shi kaɗai. Mala'iku ba, ba wanda ya san shi da mataimakansa. Yo shi Allah gunsa komai makami ne. Baka ga wani ya zo zai rushe Ka'aba ba, Abarhata aka turo tsuntsaye suka wakilci komai, tsuntsu izo da tsakuwa. Fir'auna ruwa da za mu sha da shi aka halakar da shi. Iska wasu da su aka rusa, wanda in ba ita mutuwa za a yi. To Allah ya ce ba wanda ya san adadin rundunar Ubangiji illa hu, sai shi kaɗai.
وما هي إلا ذكر للبشر.
Ita wannan wuta ta sakara da aka ambace ta, ambatan bai zama komai ba sai dai ya zama gargaɗi ga mutum.
كلا والقمر.
Allah ya ce ku saurara, wal qamar, ina rantsuwa da
والليل إذا أدبر.
Na rantsi da dare lokacin da ibada baya.
والصبح إذا أسفر.
Ina rantsuwa da asubahi sanda hasken ta bayyana.
إنها لإحدى الكبر.
Innaha, ita wannan wuta ta sakara, la ihdal kubar. Kaji mala, ɗaya ce daga cikin azabun lahira.
نذيرا للبشر.
Amma labarin ta ya zo don ta zama gargaɗi ga shi mutum mai hankali.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Wanda duk iso a cikin, kaji mala, ko ya gabatar da alkhairi zuwa aljanna ya imani, au ya ta'akkar, ko ya ƙoƙari ya sharrin ya kai ga wuta, shine kafirci. Amma wannan ba wai dama Allah ke bayarwa ba, tsoratarwa ne, kamar yadda yake cewa faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Ba dama yake bayarwa ba, qul innallaha la ya'muru bil fahsha. Saboda haka ya ce liman sha'a minkum aw yataqaddama aw yata'akkar.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Ce kowace rai da sai an jingina mata, abar jinginawa ce a bisa aikinta. Kaji mala, mai kyau kai zaka tarar, mummuna kai Allah ya ce sai an jingina wa kowace rai a bisa abin da ta aikata.
إلا أصحاب اليمين.
Sai istisna'i ya ce.
Ce illa ashabul yamin wa humul mu'minuna kenan, fanajuna minha. Sai dai mu'minai ashabul yamin, Allah samu ne. Kaji malam, su ba a jingina musu aikin su, Allah zai musu sutura. In an zo da aikin mumini sai a dan a binkice sama sama. Ai za a je kai ma kai laifin muminin, amma sai a kawai da kai daga wani. Allah ya ma sutura. Yasa kullum muna cewa Allahumma asturna bisturkal jami. Yace illa ashabul yamin, su wannan ba kowane aiki ake jingina musu ba.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Su kan ashabul yamin, kamar yadda ya ce ashabul yamin ma ashabul yamin, fi sidrin makadud wa dalhin mabdud wa zillin mamadud wa ma'in masako wa fakihatin kasira, kuma la maqdu'atin wala mamnu'a. Allah samu ne yan dama. Kaji ce sai dai ashabul yamin, ya ce su kan fi jannatin yatasaaluna, suna cikin aljanna ma tambayar juna anil mujrimin, dangane da mujrimai. Kaji mala, waɗanda aka zauna da su fa a nan duniya, ko kana da wani makoci wanda kafiri ne, ko wani mabarnaci da kake mamakin sa da irin manyan kafiran duniya, wanda wani ma sai dai a hoto ka gan shi sai ka tuna ka ce ko suna ina. To kamar yadda Allah ya faɗa a suratul A'rafi, kamar yadda ga satellite ta duniya ana haskowa, sai a hasko muku gansu, ya ganka ka gan shi, sai kun magana, sai ka ce me?
ما سلككم في سقر؟
Ka ce wane kai ko me shigar da kai cikin wannan wuta ta sakara wadda la tubqi wala tazar?
قالوا لم نك من المصلين.
Kaji ya ce lam naku minal musallina, ai ba mu kasance cikin masu sallah ba. Kaji malam, sallan nan da ganta ita ce komai fa. Annabi ya ce alƙawarin da ya bar mana sallah, wadda duk ibata kafiri ne. Yasa ake so a daure mu riƙe sallah hannu biyu, mu yi ta kan lokacinta cikin jama'a, kuma ba a gurguje ba, da ka'idodinta. Kuma a jiya tambayi malamai yaya sallar take ma tukunna, dan an ce ita za a fara hisabi ran kiyama, in ta shiga sauran ayyuka za su wuce. Saboda haka abin da shi ma zai kafa hujja ya ce lam nakum minal musallina, ban kasance cikin masu sallah ba.
ولم نك نطعم المسكين.
Kuma bai kasance yana ciyar da miskinai ba, yana kwadaitewa a taimakawa wanda bai da shi. Na'am.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Wa kunna nakhudu fil batili, muna kutsawa kuma ya ce ma alka'idi na tasu da ma ana zuwa kallo kenan, ko yana ba da kuɗin sa ayi, ko yana daure gindi, ko yana munna da yin duk wannan ya shiga cikin kunna nakhudu ma alka'idi ne. Muje ma.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Kuma ya ce sun kasance suna ƙaryatawa biyomiddini, da ranar hisabi, ranar sakamako. Suna nan suna kokonto, an ce alkiyama ne, su ga ba tun yaushe ake labarinta har yanzu hiru. Ka san haka wanda ci gaba ya zo musu haka suke gani, an daɗe ana alkiyama alkiyama, su ba su ga komai ba.
حتى أتينا اليقين.
Ce har mutuwa ta zo suna haka, a tena yaqini almautu kenan, suna ta wannan inkari har mutuwa ta riske su.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Allah ya ce shafa'ati shafi'ina, ceton masu ceto, fa ma tanfa'uhum, bai amfane su ba. Dan ya tabbata cewa mala'iku za su yi ceto, annaba za su yi ceto, salihai za su yi ceto. Allah samu ma mu ceci wa'yansu. Da a cece ka ya gara ka ceta ko? Allah sha da mu za a sha ruwan alkausara. Mala'iku za su yi ceto kaji, annaba za su yi ceto, har da salihan bayi da mahaddata alqur'ani, su ne ahalin lahiran alkiyama. To duk wannan ceto ba zai amfani wa'annan mutane ba.
فما لكم عن التذكرة معرضين.
Ya ce fama mubtada kenan, lahum shine kabarin. Fama lahum an tazkirati, me ke ga mutane ne, me ya same su dangane da tunatarwa, wa'azi, mu'uridi ne suke kau da kai. Allah yake magana. Ka san mutane ba sa son gargaɗi, ba sa son wa'azi. A ce qala Allahu qala Rasulullahi, me san wannan he mumini. Su ne dai ana karanta Qur'ani izahum yastabshiruna, da'imun munna suke inji Allah. Amma wallazina fi qulubihim maradun, in dai waɗanda zuciyarsu akwai rauni ne, in ma ayar Qur'ani ta zo sai dai ta ƙara musu rijisan ila rijisihim, kafirci akan kafircin su, wa matu wa hum kafirun, da aka su mutu ba imani inji Allah. Munafikai kenan ko, duk wanda baya so ya shiga cikin munafurci. Allah ke cewa yanzu awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Munafikai ba kwa gani ne cikin jarraba kuke koyaushe? Sun malaya tubuna, amma ba za su tuba ga wannan abin nan, ba za su gargaɗi da wa'azin manzon Allah ba, su tuba ga nifaka su da kan gaskiya. Sun malaya tubu lahum yazkuruna. Haji mala, in an zo ana ƙarya ba kyau, shan giya ba kyau, zina haramun, yi da mutum haramun, idan munafiki ji kamar aka kama sunansa sai ka ji ya ce hal yarakum min ahadin, in na bar gunna akwai mai gani na, sun man sarahu, kamar mai zuwa fitsari. Allah ya ce sai ka ga ya bar fadar manzon Allah. Dalilin me? Yace sarafa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun la yafqahun. Zuciyar ta karkata, ba za su fahimci addinin Allah ba. Har Allah ya ce ai ku gashi laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Hakika ma'aiki ya zo daga cikin ku fa jakada, min anfusikum, mafi tsadar ku, rasulun min anfusikum inji Allah, kuma azizun alaihi ma anittum, ai ma'ana shadidun alaihi shaqun alaihi, duk irin abin da za ku aikata wanda zai kai ku fushin Allah iya damun manzon Allah. Harisun alaikum, ko annabi mai kwaɗayi ne mai aikin alkhairi wanda zai kai mu rahamar Allah, kai bil mu'minina ra'ufur rahim. Sai mu dake. To Allah ya ce me isa mutane ne ani tazakirati ne da kiran Allah.
كأنهم حمر مستنفرة.
Ya ce kai ka ce jakuna ne na daji mafarauci ya kai musu hari.
فرت من قسورة.
Ko suka kece da gudu suka firgita dan sun ji hargagin zaki.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Ya ce bari ba haka ba kawai, kafiran Makka dai suna nufin kowanne ɗayansu an yuta suhufan munashshara min Allah ta'ala ba bi ittiba'in nabi. Kaji su so suke kawai gari ya waye ya jihi da wata takarda an ɗora mar a kansa, yana buɗa ya ga ana umarta su ne ibi manzon Allah. Ba sun faɗa haka ba? Sun ce qalu lan nu'mina laka hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Allah ya ce ba ma hakan suke nufi.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Ya ce ba dai sai tsoron haɗuwa da mu kawai.
كلا إنه تذكرة.
Kalla, hakan gaskiya ne. Innahu, shi wannan alqur'ani, tazkiratu, gargaɗi ne Allah ya ajiye cikin duniya.
فمن شاء ذكره.
Wanda ya so i gargaɗi da wannan littafi, Allah ya ce ya zo i ji wa'azi.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah ya ce amma ba ko wa ma tazakuruna ko bil ya'i wa ta'i kenan, wa ma yazkuruna ko ma tazakuruna, ba kowa zai gargaɗi da wannan alqur'ani ba da kiran da Allah ke da manzansa. Kaga kana sallah kan lokaci, kana biyayyar iyaye, kana zumunci, kana zakka a dukiyarka, kana kyautata wanda bai da shi, kana gaida mara lafiya, in an mutuwa ka raka bawan Allah makabarta, kana zuwa ka duk irin wannan. Allah ya ce illa an yasha Allah, sai fa Allah ya ga dama. Wa ke shirye bayi? Allah ya shirye mu. Shi ko huwa ahalut taqwa, shine mafi cancanta a ji tsoronsa, wa ahalul magafira, shine ko mai gafarta laifi in an koma gare shi, yakan gafarta ga wanda ya ji tsoronsa. Allah ka gafarta mana.
سورة القيامة مكية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul qiyama, babbar magana, qiyama gaba ɗayanta. Malam ya ce makiya ko sura ta 75 kenan Qur'ani. Wata kira'ar kuma ayoyinta 40 ne daidai. Ba kamar yadda malam ya faɗa ba ko ya ce 39, wata kira'ar aya 40 ce. Bismillahir rahmanir rahim.
لا أقسم بيوم القيامة.
Allah ya ce uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da wannan wuni na alkiyama wanda ya shafo komai.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Ya ce uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Ran mumini kenan. Ta yi ƙoƙari amma kullum zargin kansa yake, yana ganin shi kan bai kai ba. In ka ji kana kai ba mutumin kirki ba ne ma da dama dama, kana kai ni kan ba mutumin kirki ba ne, mutanen kirki ba sa wannan abin da nake. To da dan dama dama, ai ran kafiri ba kirkin take ba amma ta amincewa kanta ita. Ko ku Allah ya ce uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da ran kafiri wadda za ta zargi kanta ran kiyama, ran da zargin ba zai mata amfani ba.
ويحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Ya ce yanzu kafiri na zato Allah na jama'a izamahu, ba za mu tattara kasusuwan mu tashe shi ba, mu raya shi.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
San shi kafiri ya yadda za a mutu, tahi ne bai yadda ba. Yasa ka ce man yuhyil izama wa hiya ramim. Idza amal lazina kafaru allan yub'asu, ba za a tashe su ba. Allah ya ce bala najma'uha, qadiri na masu iko ne mu ala an nusawiya banana, mu daidaita ƙarshen 'yan yatsun kowanne bawa. Kaji malam, balle gangar jiki, kafaɗu ba manya ba ne da cinyoyi. To Allah yake mana ko yanzu a kira mai gyaran agogo, a kira mai gyaran keke, a babballe keke, ai kace kace da agogo, a ce mai agogo har hada shi yanzu, kai ma mai keke maza hada, wa zai riga wani? Mai keke sai ya riga. To Allah shi ne ya gaya mana 'yan yatsu wannan ƙarshen su banana, ƙarshen 'yan yatsu, iya adadin ɗan adam da ke duniya kowanne jinsi, da adadin aljinin duniya kowace irin jinsi, da adadin ƙwaro dukkan, ba ya ce rabbil alamin ba, kowace ala, ala fa ta Allah 80,000 ce wacce muka sani, wadda ya sanar da wadda bai sani ba kuma shi ya san kanta. Kowanne jinsin sauro, jinsin kuda, jinsin kadangare, jinsin tururuwa, jinsin hawainiya, jinsin kifi, kowace halitta Allah ce sai ya dawo da abin da ke jikinta, zane ɗaya ba za a manta ba. Ƙadiri na ala an sauya banana. Dan adam ya sallama wa Allah, mu dage da tuba. In ya ce a bari, a bari mu zauna lafiya. Kaga gashi yanzu mutane ko sun kawo da kai malam. Allah ya ce bala Qadirina ala an nusawiya banana.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Ce bari yuridul insani, shi dai kafiri yana nufin a bar shi kawai ya kafirce wa sauran rayuwarsa, a bar shi abin da ya ga dama kawai, kar a ce yi, kar a ce yi.
يسأل أيان يوم القيامة.
Ya sa'alu ayyana mata yawmul qiyama, kaji mala, har ma yana wai yaushe ne alkiyama, gobe ne ko jibi ne? Ba tambaya ta gaskatawa ba, ta isgilanci, inji Allah. Na'am.
فإذا برق البصر.
Allah ya ce to in alkiyama ta zo, ga alamar da zaka san cewa yanzu kiyama ce. Fa iza baraqal basar, yayin da ido ya juye kakkabe. Ka san ko yanzu ka ji wani ƙara ba zato ba nufi, sai ka kai kawai kawai ido bai kifta ba, haka ake ba, ya tsorata. To alamar ta alkiyama in an yi wannan tsawar ta ƙarshe, busar ƙaho, Allah ya ce fa iza baraqal basar, ɗaya daga ciki kenan, yayin da kaga ido ya kakkafe, ya firgita.
وخسف القمر.
Kaga wata ba haskensa, gashi nan ya fito amma ba hasken, ya baki kirin.
وجمع الشمس والقمر.
Kuma a haɗa rana da wata guri ɗaya. Malam ya ce a fito da su daga yamma, lu'i shamsu kenan. Za a ga rana daga yamma ta fito, wata daga yamma. In kaga wannan to kiyama ta zo. Ko kuwa jumi'a shamsu wal qamar, ranar kiyama za a haɗa su guri ɗaya, sai a janye haskensa, sai a jefa su wuta ta ƙara zafi da su, sai a jefa su jahannama. To yayin da kaga wannan,
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Kafiri nan zai riƙa aina mafa, kaji malam, ina ne gurin gudu?
كلا لا وزر.
Allah ya ce babu gurin gudu a yau.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Zuwa ga Ubangijinka ne a wannan wuri matabbata take, dole bawa ya tsaya ya ga sakayya da sakamako.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Yunabba'ul insanu, Allah ya ce za a bai mutum labari yau izin a wannan rana bi ma qaddama wa akar, bi awwal amalihi wa akhirih. Kaji malam, dan a nuna binka ake, ana kula da aikin bawa. Abin da ka fara yi ran da ka balaga aka fara rubuta shari'a, rannan sai an nuna ma ga farkon aikinka, sai kuma a nuna maka ga na ƙarshe. Ka san kenan kula ake da kai, da ya ka kwanta, ya ka tahi, ya ka je can, ya ka dawo nan, komai ana kula. Yasa Allah ya ce wal asr innal insana lafi kusur, dan adam na cikin hasara. Eh, ya ce ya rantse da zamani saboda me? Idan duk iya rayuwarka, da yamma ne, da safe ne, da daddare ne, a abu biyu miki. In ma a yanzu haka kana cikin abin da Allah ke so, in ma kana cikin wani, kullum a haka bawa yake. In ma kana cikin wanda yake so, in ma kana cikin wanda baya so. Yasa ice illal ladina amanu bi Muhammadin wa amilis salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, su ne kawai ba sa cikin hasara. Falisu bi kusranin, to Allah sa mana cikin su. Yasa ya ce rannan yunabba'ul insanu bi wanda ya jirkita mai kyau yayi da wanda kuma ya jirke mai kyau ya gabata. Qaddama wa akar bi awwal amalihi wa akhir. Kaji malam, dan a nuna binka ake, ana kula da aikin bawa. Abin da ka fara yi dan da ka balaga aka fara rubuta shari'a, rannan sai an nuna ma ga farkon aikin, sai kuma a nuna maka ga na ƙarshe. Ka san kenan kula ake da kai, da ya ka kwanta, ya ka tashi, ya ka je can, ya ka dawo nan, komai ana kula. Yasa Allah ya ce wal asr innal insana lafi kusur, dan adam na cikin hasara. Eh, yake ya rantse da zamani saboda me? Idan duk iya rayuwarka, da yamma ne, da safe ne, da daddare ne, a abu biyu miki. In ma a yanzu haka kana cikin abin da Allah ke so, in ma kana cikin wani, kana cikin abin da Allah ke so, in ma kana cikin wani, kana cikin abin da Allah ke so, in ma kana cikin wani, kana cikin abin da Allah ke so, in ma kana cikin wani, kana cikin abin da Allah ke so, in ma kana cikin wani, kana.